Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce ana gab da cimma yarjejeniya da Isra'ila kan batun tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Wani jami'in gwamnatin wata muhimmiyar ƙasar yamma mai ɗasawa da Ukraine ya ziyarci Ukraine ɗin yau ɗin nan Talata, a yayin da sojojin Rasha kuma ke ci gaba da bararraka madafun more rayuwa na farar hula a Ukraine ɗin. Sannan a karan farko an ga hotunan masu aikin gina hanyar nan su 41 waɗanda suka makale a wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a India.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan da kotunan ɗaukaka ƙara na Najeriya suka soke nasarar gwamnonin jam'iyyun adawa uku, 'yan Najeriya na ci gaba da mai da martani tare da bayyana shakku akan yanayin ɓangaren shari'ar ƙasar. To ko mai masana harkokin yau da kullum ke cewa?
Akwai ra'ayoyi mabambanta. Wasu na ganin gwamnatin tarayya tana amfani da ƙarfin mulkinta ne kawai don ta kwato 'yan nan kujeru ta dawo da jam'iyyarta saboda shirin zaɓe na shekarar 2027. A ɓangare ɗaya kuma wasu na ganin kotuna ne suka yi aikin su bisa hujjoji da aka gabatar.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Agadas a jamhuriyar Nijar ta sanar da kama wasu ɓata gari, ciki har da wasu 'yan bindiga daga Najeriya, kuma tuni aka gurfanar da wasunsu a gaban kuliya. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki, wanda zai tattauna akan batun tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya, musamman tashin farashin abinci. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce suna gab da cima yarjejeniya da Isra'ila kan batun sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, a daidai lokacin da Isra'ila kuma ke ci gaba da kai hare-hare kan Gaza a matsayin martanin mummunan harin nan da ƙungiyar mayaƙan ta kai Isra'ila a farkon watan Oktoba. Nan take dai Isra'ilar bata ce komai kan bayanin na Haniye ba. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, Haniye ya yi waɗannan kalaman ne a wani bayaninsa, kuma tattaunawar da ake yi ta kuma da hankali ne kan tsawon tsagaita wutar, tsarin yadda za a kai kayan agaji Gaza da kuma musayar waɗanda aka yi garkuwa da su da Falasɗinawan da ke gidan yarin Isra'ila. Isra'ila ta fara ɗaukar matakin soja na kawar da Hamas bayan da mayaƙan na Hamas suka kutsa kudancin Isra'ilar a ranar 7 ga watan Oktoba. Isra'ila ta ce an kashe mutane 1,200 sannan aka yi garkuwa da wasu 240 a wannan haran. Jami'an lafiya kuma a Gaza sun ce Falasɗinawa 13,000, ciki har da yara 5,000, aka tabbatar da cewa sojojin Isra'ila sun kashe a hare-haren da suka kai zirin Gaza. Wani jami'in gwamnatin wata muhimmiyar ƙasar yamma mai ɗasawa da Ukraine ya ziyarci Ukraine ɗin yau ɗin nan Talata, a yayin da sojojin Rasha ke ci gaba da bararraka madafun more rayuwa na farar hula ta wajen amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya isa birnin Kyiv yau, wato kwana guda bayan ziyarar da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya kai. Mutane wato mutanen biyu sun ce kasashensu za su taimaka ma Ukraine a lokacin sanyin winta mai tsawo kuma mai cike da rashin tabbas. Ƙasar Jamus ce ta biyu wajen samar ma Ukraine tallafin soji bayan Amurka. A ƙasar India, a karan farko an ga hotunan masu aikin gina hanyar nan su 41 waɗanda suka makale a wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a jihar Uttarakhand da ke arewacin ƙasar a yau ɗin nan Talata, bayan da masu ayyukan ceto suka samu hanyar tuntuɓar juna da su. Mutanen na gina hanyar ƙarƙashin ƙasa ce a matsayin wani ɓangare na wani jan aiki na gina wata babbar hanya a ƙarƙashin manyan tsaunukan Himalaya lokacin da wurin ya ɗan rufta a ranar 12 ga watan nan na Oktoba. Wato wani faifan bidiyo wanda hukumomin gwamnati suka gabatar Na nuna mutanen a tsaye sanye da hulunan kwano na da rigunan aiki a kusa da kamarar da aka zura irin ta asibiti, wadda aka tura ta cikin wani bututu mai tsawon mita 15, wanda shi ne kuma wato shi bututun kuma aka tura shi cikin baraguzai zuwa can ƙasa inda mutanen suke ranar Litinin. Jami'an ayyukan ceton sun gaya ma mutanen su yi murmushi su kuma ɗaga hannayensu don gaisuwa, kuma aka yi ta ganin masu aikin suna abin da aka ce su yi ɗin.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yayin da kotunan ɗaukaka ƙara na Najeriya suka soke nasarar gwamnonin jam'iyyun adawa uku, wasu 'yan Najeriya ciki har da mambobin jam'iyyun adawa na ci gaba da nuna shakku akan yanayin da ɓangaren shari'a ke tafiyar da harkokinsa. Suna mai cewa sabon salon da aka ɗauka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ko da yake wasu na cewa kotunan sun yi aikin su ne bisa hujjojin da aka gabatar wa masu. Daga Abuja, wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Soke zaɓen gwamnonin jam'iyyun adawa da aka yi a zaman kotunan ɗaukaka ƙara daban-daban a birnin tarayyar Najeriya da na ci gaba da ɗaukan hankali, ganin cewa tsoffin shugabannin Najeriya kamar su Goodluck Jonathan da Chief Olusegun Obasanjo sun yi martani a kai, inda shi Obasanjo ya ce bai dace a ce alƙalai uku su zauna su soke zaɓen da miliyoyin 'yan Najeriya suka yi ba. Baya ga tsoffin shugabannin Najeriya da suka faɗi ra'ayoyinsu akan ababen da suka wakana a game da matakin kotu a bisa zaɓen shekarar 2023, wasu 'yan ƙasa da ma jigajigan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na ci gaba da nuna rashin gamsuwa da yadda shari'un zaɓukan shekarar nan suka kaya, inda wasu ke cewa gwamnatin tarayya ta ɗauko wani salo da ba zai ɓulle ba. Ambasada Umar Iliya Damagum shine shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar PDP a matakin ƙasa, wanda ya bayyana cewa.
To, alhamdulillah, shi demokradiyya abu ne na al'umma, kuma an sa ka'idodin cewa ga yadda abu ya kamata ya kasance, mutane za su je za su zaɓi abun da suke ganin a gare su. To, ba yadda za a yi mutane su je su zaɓi abun da suke so, a dawo a yi amfani da wata dama ta bayan gida wanda ba shi da wani hurumi a ce za a tauye wa mutane. To, a kan wannan abun yana kawowa ita kanta demokradiyyar ta samu rauni. Mun yi togaciya a kan wannan abun saboda mun hango abun wai ba wai ana yin sa saboda al'umma ba ne, ana yin sa saboda a yi satisfying su da suke gwamnati. To, ai a nan INEC kanta, kaman case na Jos, ai ta zo ta tabbatar cewa akwai structure a Jos. Kuma ƙarya ne duk maganar structure. Structure na jiha fareshe ne. Ainihin ginshikin shugabancin jam'iyya yana national. INEC sun yarda cewa lokacin da suka turo a yi wannan abun structure na jiha na Plateau, sun je sun sai da an yi kawai son rai ne. To, son rai ko ba inda zai kai ka.
A nasa ɓangare, kwamishinan shari'a na jihar Kano da aka soke zaɓen gwamnan jihar ya ce.
Sunana Barista Haruna Dederi, ni ne kwamishinan shari'a na jihar Kano a yanzu. Yau a ƙasar nan an je kotu matakin farko kuma ta yi hukuncinta, kuma rashin gamsuwa da wannan hukuncin ya sa muka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara wacce ta zauna a Abuja. Kuma ita ma kotun ɗaukaka ƙara ta saurari abin da ta saurara kuma ta yi hukunci irin yadda ta yi shi. To kuma game da mataki na gaba, a halin yanzu mun shirya tafiya ita kotun koli ɗin. Lauyoyin mutuni suka shiga shirya takardunsu na tafiya ita wannan babbar kotun koli ta ƙasa baki ɗaya. Kuma muna da hujjoji da suke ƙarfafa mana gwiwa. To wannan dai al'amari, kamar yadda muka faɗa, muna da kyakkyawan zato cewa ita kotun koli ta ƙasa baki ɗaya, muna da kyakkyawan zaton cewa da ilimin su da sanin ya kamata su da kuma ƙoƙarin su na tabbatar da cewa mutuncin ɓangaren shari'a ya dire a ƙasar nan, to za su yi abin da ya dace insha Allah.
A wani ɓangare kuma, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Dr. Yakubu Sani Wudil, wanda ya bibiyi al'amuran zaɓe tun farko zuwa yanzu, ya ce.
Na bibiyi wato al'amuran zaɓe har zuwa wani lokaci da ake kotuna, kuma musamman shari'o'i da aka yi na kwana-kwanan nan na gwamnoni da aka sauke, akwai ra'ayoyi mabambanta. Wasu na ganin gwamnatin tarayya tana amfani da ƙarfin mulkinta ne kawai don ta kwato nan kujeru ta dawo da jam'iyyarta saboda shirin zaɓe na shekarar 2027. A ɓangare ɗaya kuma wasu na ganin kotuna ne Suka yi aikin su bisa hujjoji da aka gabatar. To amma dai koma menene, su kansu kotunan akwai wato wasu gaɓoɓi wanda a baya sun riga sun bayyana matsayarsu, kamar abin da ya shafi membership na jam'iyya, wanda kuma ya zo mana da mamaki ƙwarai da gaske a wannan karan da kotun suka canja matsayi akan wannan. So wannan yana daga cikin abin da lallai kotun koli sai ta duba ko don ta dawo da mutuncin fannin shari'a, inda duk aka yi kurakurai ta gyara kuma ta tabbatar da adalci ma 'yan ƙasa.
A tarihin ƙasar dai an sha ganin yadda jam'iyyu masu riƙe da madafar iko ke da rinjaye a bisa ga samun yawan gwamnoni a jihohin ƙasar 36. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
To Maryam, karuwar bakin haure waɗanda ke kasadar yin tafiyar nan mai cike da haɗari daga yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary Island na Andalusia ko Spain na buwayar hukumomin ƙasar, ta yadda ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam ke zargin cewa 'yan sandan Spain sun yi ta kuskuren kasafta yara da dama a matsayin baligai, waɗanda hakan ke daɗa jefa su cikin haɗari. Zuwa yanzu wannan shekarar, wato bakin haure sama da 32,000 sun iso tsibirin na Canary Island daga yammacin Afirka, wanda shine adadi mafi yawa tun daga shekara ta 2006. Musa Kamara mai shekaru 15 ya rasa iyayensa bayan juyin mulki na shekara ta 2021 a ƙasarsa ta haihuwa Gini. A rabin tsawon wannan tafiya ya rasa abinci da ruwan sha. Mutane wajen 20 ne suka mutu a yayin ƙetarawar, a cewar sa, inda aka yi ta jefar da gawurkinsu cikin ruwa daga cikin kwale-kwalen. A ƙarshe, duk da tsadar abubuwa da kuma darasin da aka koya daga matsalolin da aka fuskanta a lokutan hutu na baya, miliyoyin mutane ne aka yi kiyasin za su dumfari filayen jirgin sama da hanyoyin mota irin yadda ba a saba gani ba a wannan lokaci na hutun Thanksgiving. Yau Talata da kuma gobe Laraba ne ranakun da za a fi yawan tafiye-tafiyen, sai kuma ranar Lahadi bayan kammala hutun na Thanksgiving. Hukumar kula da tsaron harkokin zirga-zirga a Amurka za ta tantance matafiya kimanin miliyan 2.6 a yau ɗin nan Talata, miliyan 2 kuma da ɗigo bakwai gobe Laraba. Yawan matafiya na ranar Lahadi zai fi yawa, inda ake kiyasin ganin matafiya miliyan 2.9, wanda zai fi wanda aka gani a watan Yuni.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A wani ƙoƙari na yaƙi da miyagun laifuffuka, rundunar 'yan sandan jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar ta sanar da kama wasu ɓata gari, ciki har da wasu kasurguman 'yan bindiga da suka fito daga Najeriya da suka aikata laifuffuka daban-daban da suka hada da fashi da makami, kisan mutane, satar dabbobi da motoci da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kuma tuni aka gurfanar da wasu daga cikinsu a gaban kuliya domin fuskantar hukunci. Wakilin Muryar Amurka Ahmed Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton.
Arewacin Nijar ya yi ƙaurin suna a 'yan tsakanin nan kan ƙwace wayoyin salula ko dai a fizge ko sace motoci da dabbobi, ko kuma 'yan bindigar su tare masu babur su karɓe ta hanyar amfani da makamai irin su bindiga ko wuƙaƙe wajen daɓawa mutumin da ya musu gardama. A wani sumame da jami'an tsaron suka kai, su yi nasarar kama wasu 'yan bindiga da dama, cikin su har da wasu 'yan tarayyar Najeriya da suka shahara wajen gudanar da aika-aika, ciki har da kisan kai. Isaka Amadu, shugaban sashen kula da bincike a ma'aikatar jami'an tsaron 'yan sanda ta jihar Agadez.
Police judiciaire Ya sa hannu bisa wayansu mutane mugaye 'yan Nigeria. Sake-sake da dama da ake yi, sake-sake motoci, sake-sake telefon a faruka da sauransu. Shine sun kai abun nan, za su ta yi justice, za a maida su gidan kaso.
Hukumomi a Agadez sun jijjina wa jami'an tsaro kan irin ƙoƙarin da suke yi na ganin sun kawo ƙarshen 'yan bindiga a arewacin ƙasar, saboda ba wannan ne karo na farko da jami'an tsaron ke kama 'yan bindiga ba da ke tare-tare hanyoyi a arewacin ƙasar Nijar. Abdurrahman Turawa, magajin garin Agadez.
Kwanakin ga muna samun matsaloli na ɓata gari wanda suke tare-taren hanya. Muna jinjina ma jami'an tsaro tunda cikin wanga lokuta sun kama mutane da dama wa'anda yake ana nema su. Jami'an tsaro sun karɓi makamai da mugayen mutane da dama, kuma wannan za su iya ci gaba da wannan aika. Abubuwa ne wa'anda ya kamata a ba da goyon baya ga jami'an tsaro, mu sa ido mu ga ya shigo, wani irin mutum ne, wani halaye gare shi, kuma me yake ɗauke da.
Sakamakon yadda 'yan bindigar ke samun gidajen haya domin samun mafaka na su riƙa gudanar da aika-aika, ya sa masu unguwanni a Agadas ɗaukar matakin ladabtar da duk wani mutumin da ya ba da gidansa haya ba tare da ya sanar musu ba. Malam Abu Sa'id Ahmad, mamba a ƙungiyar masu unguwanni ta Agadas.
Haya in za ka ba da ta, ya kamata ka san wane ne.